APC ta bugi ƙirjin cewa za ta lashe zaɓen 2027. CBN ta ja kunnen 'yan Najeriya masu liƙin kuɗi a lokacin bukukuwa. Trump da shugaban ƙasar China sun tattauna kan makomar TikTok da alaƙar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, ya ce sun shirya ma zaɓen 2027 kuma babu wata guguwa da za ta hana su yin nasara a zaɓen shugaban ƙasa, gwamnoni da sauran kujeru a faɗin ƙasar. Yilwatda ya faɗi haka ne a wata hira da gidan rediyon JFM da ke garin Jos, inda ya ce har yanzu babu wata jam'iyyar da ke da ƙarfin kayar da APC. A cewarsa, jam'iyyar haɗaka ta ADC taron tsintsiya ce ba shara da son zuciya ya dabaibaye, ya kuma ba da misali da zaɓukan da aka gudanar a jihohi 12 kwanan nan, inda ya ce irin hakan ne zai sake faruwa a 2027. Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta ƙasa NEMA ta tabbatar da cewa mutane uku sun rasa rayukansu yayin da gidaje kusan 1,500 suka shiga halin tsaka mai wuya sakamakon ambaliyar ruwa da ta biyo bayan ruwan sama a jihar Adamawa. Lamarin ya auku ne a ƙananan hukumomin Yola ta Arewa da Yola ta Kudu. Rahoton hukumar ya nuna cewa mutane sama da 40 sun jikkata yayin da gonaki da muhimman gine-gine suka cika da ruwa, lamarin da ya tilastawa ɗaruruwan iyalai ƙauracewa gidajensu. Babban Bankin Najeriya (CBN) ya gargaɗi 'yan ƙasar da su guji liƙi da takardun Naira, lalatawa ko yin jabun kuɗin Nairar, yana mai bayyana ta a matsayin takarda mai daraja. Mataimakiyar Daraktar Hulɗa da Jama'a na bankin, Hajiya Hakama Sidi Ali, wacce ta wakilci gwamnan babban bankin, Olayemi Cardoso, ita ta bayyana haka a bikin CBN Fair da aka gudanar a Kaduna. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa CBN Fair dandali ne da bankin ke amfani da shi wajen tattaunawa da jama'a kan manufofinsa domin samar da ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa. Ministan harkokin cikin gida na Najeriya, Olubunmi Tunji-Ojo, ya ce hukumar shige da fice ta Najeriya yanzu tana iya samar da fasfo tsakanin 4,000 zuwa 5,000 cikin awa 5 karo na farko cikin shekaru 62. Tunji-Ojo ya faɗi haka ne bayan duba sabuwar cibiyar samar da fasfo da aka gina a hedkwatar hukumar shige da fice ta Najeriya a Abuja, kamar yadda rahoton gidan talabijin na Channels ya ambato. A cewarsa, sabuwar fasahar ta baiwa hukumar damar yin fiye da fasfo 1,000 a cikin awa guda, alhali a da hukumar tana iya yin tsakanin fasfo 250 zuwa 300 ne a rana kacal. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da takwaransa na ƙasar China Xi Jinping sun tattauna ta waya a ranar Juma'a, inda suka mayar da hankali kan makomar manhajar TikTok da kuma alaƙar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Tattaunawar ta zo ne a daidai lokacin da gwamnatocin ƙasashen biyu ke nazartar matakan da ka iya sauya yanayin dangantakar tattalin arziki a tsakanin Washington da Beijing. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar kanunsu. APC ta bugi ƙirjin cewa za ta lashe zaɓen 2027. CBN ta ja kunnen 'yan Najeriya masu liƙin kuɗi a lokacin bukukuwa. Trump da shugaban ƙasar China sun tattauna kan makomar TikTok da alaƙar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.